Ba Allah ba bai maka shi ba. Allah shi kadai yayi. Samar nan Allah shi kadai ya sanya maka ita. Ruwan nan Allah shi kadai ya saka maka da shi. Abin da ya tsiro na abinci naka da na dabbobinka, yadda za ku rayu da kai da dabbobi. Dabbobin nan ku dama an sanya su ne don su zama hadimai gare ka. Duka Allah ne kawai yayi. Ashe wanda bai yi ko ɗaya daga cikin biyar ɗin nan ba, shi ya cancanta a bautawa, ko kuma wanda shi ya yi tabaraka wa ta'ala? Da haka wannan ayoyi guda biyu sun nuna mana ma'anar la ilaha illallah. Amma kamar yadda muka sani, ko da mutum ya tabbatar da samuwar Allah, ya tabbatar da yana bautawa Allah, amma bai yi imani da manzon Allah ba, to addinin shi bai ansu ba. Addinin shi bai ansu ba. Sai ce la ilaha illallah, a faɗa masa ma'anar ce ya yarda. Sai a ce ka ce Muhammadun Rasulullah, sai ce ba zai faɗa ba. To ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Wannan in yana nuni zuwa ga wani abu, yana nuni zuwa ga martaba da girman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ana akwai wata nukɗa wadda a koyaushe nakan so mutane su mai da hankali zuwa ga wannan nukɗar, muhimmiya ce ƙwarai. Ana wasa da hankalin mutane da imaninsu da tauhidinsu akan wannan mas'alar. Mas'alar ita ce, za ka ga wani mutum, ko in ce wasu mutane, suna da'awar cewa tauhidi shine raba Allah da manzon Allah, shine ma'anar tauhidi. Ba zan taɓa manta ba, na taɓa ganin wani clip bidiyo na wani malami yana faɗin wata ayar Alƙur'ani. Aya ce fa Allah ya saukar, hasbunallahu sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Ko hasbunallahu, Allah ya ce ka ce Allah ya isar mana, sayutina Allahu, Allah tabaraka wa ta'ala zai ba mu min fadlihi, daga fallan shi, wa rasuluhu, haka manzon Allah ma zai ba mu daga fallan shi, inna ila Allahi raghibun, hakika mu masu kwaɗayi ne zuwa ga Allah. Sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun, ayan Alqur'ani. Amma sai na ji wannan malamin yana cewa wannan ayar in za ka karanta ta da nufin kana karatun Alqur'ani, daidai ne ka karanta ta haka, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Yace amma idan a babin addu'a za ka karanta ta, sai ka karanta sayutina Allahu wa rasuluhu, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun, sai ka yi shirka. Wai in dai a babin addu'a ne, sai dai ka ce sayutina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun, ka cire wa rasuluhu. An fahimci wannan maganar? To idan haka ne, maganganu ne masu yawa a cikin wannan gabar, cewa kamar gyara ne yake ma Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine mai tauhidin nan, shine wanda ya ce wala tushriku bihi shay'an, ku bauta wa Allah, kar ku haɗa Allah da kowa a cikin muta. Amma shine shi ya gaya mana sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raji'un. Allah shine ya kawo sunan manzon Allah ya haɗa da nashi. Sannan a wajen a sallah, tun a masallatai Alqur'ani ya faɗa mana wa annal masajida fala tad'u ma'allahi ahadan. Masallatai dukkaninsu na Allah ne, kar ku kira kowa tare da Allah. Ba haka ayan ta faɗa ba? Amma a kowane masallaci Allah ya yarda idan an ce ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kiran sallah ba zai cika ba sai ka faɗi muhammadun rasulullah. Shi ko muhammadun nan ba Allah ba ne. Allah ko ya ce a masallaci kara ambaci kowa sai shi kadai, amma ya yarda ambaci muhammadun rasulullah. Idan ka zo ta da iqama sai ka ambaci muhammadun rasulullah. Idan ka zo ka yi raka'a biyu, za ka zauna ka yi tahiya, ba za ka yi tahiya ka yi sallama ba sai ka faɗi Muhammadu Rasulullah. Idan ka gaida Allah, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, sai ka gaida Annabi Muhammad. Assalamu alayka Ayyuhan nabiyyu. To sannan idan muka zo kalmar da ake shiga musulunci da ita, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ɓarayi ɗaya ba zai maka ba, la ilaha illallah kawai ba zai isar maka ba sai ka ce Muhammadun Rasulullah. To ba wannan nema abin da zai ƙara nabbahar da kai haɗuwar wato tauhidi shine shaidantar damuwar Allah da kuma tabbatar da risalar manzo Allah, sai an haɗa biyun ne aka yi tauhidi. Shine idan ka kalli arkanul Islam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abu guda biyar. Kaga ala khamsin manzo Allah ce ba ala sittin ba, ko akan abu biyar ba shida ba. Amma da za ka tsaya ka ƙirga a hankali, idan irin kirge za ka yi na keke da keke, shida za ka gani. Domin ya ce shahadati Allah ilaha illallah, an ji ɗaya wa shi wa ɗin nan fa adafi ne. Idan kirgawa za ka yi wa anna muhammadin rasulullah, da sai ka ce biyu, wa iqamis sala uku, wa ita zaka huɗu, wa saumi Ramadan biyar, wa hajjil baiti shida. Amma shidan nan sai aka ce maka biyar ne. Me ya faru? Akwai wasu guda biyu haɗe sake a ce ɗaya. An gane? Biyu ne. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ba biyu ba ne, ɗaya ne. Ko da kai a lissafin ka biyu ne, amma a wurin Allah mai tauhidin ɗaya ne, a wurin manzon Allah da ya zo da tauhidin ɗaya ne. Kaga ashe haɗa wannan Allahu a matsayin abun bauta, Muhammadu a matsayin wanda yake wa annabin Allah mai isar da saƙon Allah, ba abu daban-daban ba ne, abu ɗaya ne, haɗawa ake. Sannan ayan Alƙur'ani ta faɗa mana Allahu wa rasuluhu a haƙƙu an yurduhu, ba an yurduhu ma ba. Mun san dai damiri na mufradi, mun san na musanna, mun san na jam'i. A haƙƙu an yurduhu ɗaya ne, mufradi ne. An yurduhu ma biyu ne, an yurduhum uku ne, jam'i ko in ce jam'i sama da biyu. Amma da Allah ya ce Allahu wa rasuluhu, sai ce a haƙƙu an yurduhu, ba an yurduhu ma ba. To irin wannan suna nan da yawa. Nukta muhimmiya da ya kamata mu fahimta, in akwai wani da yake fahimtar tauhidi shine raba Allah da manzon Allah, to ya saba lamba. A'a, Allah dan ka ce ka yi imani da shi shi kadai, imani bai yi ba, sai ka tabbatar da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa waɗannan ayoyin suka zo mana a jere. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Ana magana akan haƙƙin Allah. Kai tsaye sai aka nufi haƙƙin manzo Allah. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ya ce idan kun zo kun ba da gaskiya da ni, kun zo kun ce za ku bauta mini ni Allah, za ku tabbatar da uluhiyyata da rububiyyata, amma kuna da shakku cikin Annabi Muhammadu, to imanin ku bai cika ba. Dan haka alamar kun yarda za ku bauta mini, sai kun ci da shakku cikin manzon Allah. Wa in kuntum fi raibin, sai Allah ce idan kun kasance cikin kokonto mimma nazzalna, daga abin da muka sassaukar ala abdina, akan wannan bawan namu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a duk a sunaye ya fi son a kira shi da abdu. Shi ya sanya akwai wani hadisi da yake faɗa, hadisin Muslim, yana cewa ana sayyidu waladi Adama wala fakhra, ni ne shugaban duk mutane gaba ɗaya. Dan a wani hadisin ma na cewa Adamu wa man dunahu tahta liwa'i.
Wannan ba abin alfahari ba ne, ƙaramin matsayin ne na faɗa. Akwai babban matsayi. Wanne ne babban matsayin shi? Shine Abdullahi. Ka ce masa Abdullahi, shikenan ka faɗi babban matsayin shi. Akwai annabawa guda biyu waɗanda da an ambace su ana haɗa musu wani abu. Manzo Allah da an ambace shi sai a haɗa masa bauta, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Annabi Ibrahim shi kuma da an ambace shi sai a kore masa shirka, wa ma kana minal mushrikin. Da yawa muna bi muna wucewa ba mu san menene dalili ba. Dalili, Annabi Ibrahim alaihi salam, duk inda Alqur'ani ya ambace shi mafi yawa sai ya kore masa shirka, wa ma kana minal mushrikin, wa ma kana minal mushrikin, wa lam yakun minal mushrikin. Menene dalili? Akwai wani abu da ya taɓa faruwa da shi, Alqur'ani ya faɗa mana. Wannan abun a zahirin shi zai zama kamar wani abu daban, amma sai Allah ya kore masa shirka saboda waɗancan ayoyin da suka gabata. Falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbul afilin, falamma ra'a al-qamara bazigan qala hadha rabbi, ko falamma afala
قال لئن لم يهدني
qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin, falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar. Ko akbar shi ma da ya faɗi ya ga rana ya ce haza rabbi haza akbar. Amma duk da ya taɓa cewa tauraro Allah, ya ce wa wata Allah, ya ce wa rana Allah, sai Allah ce duk da haka shi ba mushriki ba ne. Wannan abin da ya faɗa ba shirka ba ne, hali ne da mukami. Shi ya sanya akwai dukka da yawa cikin wannan. Bai ce hadhihi ba, kaga rana hadhihi ya kamata ya ce. Kuma da ya nuna haza bai ce zalika ba ko tilka, duk bai faɗa ba. Akwai hukunce hukunce da yawa da malamai suke cirewa akan wannan gabar. Haza rabbi, haza rabbi, haza rabbi. Bai ce hadhihi ko tilka ba, a'a haza haza haza, ishara ne zuwa ga wani abu. To shi yasa da Alqur'ani ya ambace saboda waccan kisar da ta rigaya sai a ce wa ma kana minal mushrikin wa lam yakun minal mushrikin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma duk inda aka ambace shi sai an kawo bauta an raba, saboda akwai shi kuma wani dan iskali wanda idan ba a rarrabe ba shi ma wasu za su samu wahami. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki, Allah ya ce ba kai ba ne ni ne. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ka gani? Sannan manzo Allah ya gaisa da mutane, Allah ce ba da kai suka gaisa ba, da ni suka gaisa. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora hannun shi akan hannayen masu mubaya'a, sai Allah ce ba hannunka ba ne, hannuna ne, yadullahi fawqa aydihim. Dalilin wannan saboda kar a samu zaya, shi yasa sai ya zama da an ambaci manzo Allah sai a raba masa bauta. Sannan malamai suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana alfahari da kasancewar shi bawa fiye da alfaharin da yake da kasancewar shi shugaba. Dalili, ba zai zama shugaba ba sai idan ya dawo cikin mutane. Idan yana cikin mutane sai zama sayyiduhu. Idan ya koma fadar Allah, a nan kuma ya zama abdu. To da lokacin da yake cikin jama'a, cikin mutane, da lokacin da ya koma fadan Allah, wanne ne ya fi cikar matsayi? Zamowar shi a fadan Allah. Shi ya sanya ya ce wala fakara, dan na zama shugaba a cikin ku ai ba alfahari ba ne, ai sai da na dawo a ɗabaƙan gunin sannan na samu shugabanci. Akwai wata fada mai girma wanda na fi samun girma a wurin wanda in na je ni bawa sunana. Shi ya sanya Allah Tabaraka wa ta'ala da ya san sunan da annabi ya fi so kenan abdu, sai ya faɗa masa shi a cikin mafi mafi matsayin wurare. Lokacin saukar wahayi Allah ya ambace shi abdu. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwajan. Kaga abdu ya ambaci manzo Allah a wurin. Sannan lokacin Isra'i da Mi'raji Allah sai ya ambace shi da abdu. Subhanallazi asra bi abdihi laylan, bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. A wajen sallah sai ambace shi da abdu, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'u.
To kaga anan ma sai ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Idan kun kasance kuna cikin kokonto da abin da muka saukar wa bawan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani, fa atu bi suratin min mithli. To ai abun ba abun gardama bane cewa shine ya kirkira ya kawo, ba abun rigima bane. Shi ba larabe ne, kuma larabawa ne. Alqur'anin nan ya sauko da larabci ne ko? To menene na rigima in dai har kuna ganin Annabi Muhammadu shi ya ga dama ya kawo shi min indi nafsihi ba daga Allah ba? Kuma ai Laraba ne, ku zo da irin shi wannan. Fatu bi suratin mislihi. Tunda dai mutum yana iya yin kamar Alqur'ani ko? To bismillah, kuma ai mutane ne, kuma larabawa ne, kuma masu fasaha da balaga ne. Bismillah, ku zo da kamar Alqur'ani mana. Wannan shine tahaddi na ƙarshe da aka yi musu. Domin tahaddi uku Allah ya wa larabawa, ko in ce duk masu musun Alqur'ani, ba wai larabawa kawai ba, duk mai musun Alqur'ani tahaddi uku Allah ya bar. Wannan tahaddi uku din alama ratibi ne, ana yi ne ana ragewa. Idan an dora maka aiki da yawa sai a ga yafi ƙarfin ka, sai a ce to bari a rage har a kai ka an kure ka ƙarshe kenan. Farko ai cewa aka yi in kun isa ku zo da kaman Alqur'ani dukan shi. Tahaddi na farko kenan, ku zo da kaman Alqur'ani dukan shi, shafi 700 da wani abu, izib 60, sura 114 ko ya gagara. Allah ya ce ka gaya musu su yi haɗin gwiwa mana idan daidai ko ba za su iya ba. Ya gagara, ya ce to ku haɗa kai har da aljannu, ba mutane kawai ba, har da aljannu. Da ya gagara sai Allah ya ce to ka gaya musu wannan sun kasa cin jaraba wannan. Qul la in jama'atul insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Dan haka wannan maganan ku zo da Qur'ani complete kun faɗi. To bari mu rage muku sura 114 na Alqur'ani, an yafe muku 104, 10 kawai ake bukata. Am yaqulu naftara qul fatu bi ashari suwarin mislihi muftarayatin. Ko suna ce Qur'anin nan manzo Allah kirkira shi yayi, to shikenan Qur'anin manzo Allah sura 114 ne, an ce ku kawo 114 ku kasa, an muku ragi, ku kawo ƙwara 10 kawai, amma su zama kamar Qur'ani. Sun kawo? Ba su kawo ba. Allah ce ba za su iya ba. To bari a rufe bakin ku, ku zo da sura ɗaya. Ka zan daga nan kuma shi kenan wuce ko? In dai har ɗaya ma ya kasa zuwa, to me zai zo? Kaga an kasa gaba ɗaya kenan. To shine wannan tahaddin na ƙarshe. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin, ba da Qur'ani duka ba, ba da ashari suwarin mislihi muftarayatin ba, bi suratin min mithlihi. Kuma anan ma la ilaha illallah, kadiba balagin Qur'ani, surar ma ya ce ba dole sai ta yi kwabo da kwabo da Qur'ani, bai ce fa'atu bi suratin mithlihi ba, sai ce fa'atu bi suratin min mithlihi. Ko da an ga ta ɗan yi kama da Alƙur'ani, bismillah, amma ta zo? Ba ta zo ba. Fa'atu bi suratin min mislihi wa shuhada'akum min dunillahi. To idan kun kasa, ai kuna da alloli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Alƙur'anin nan Allah shine ya aiko masa. To ba kuma kuna da alloli ba? Kun kasa ku kawo Qur'ani ko? To ku ce allolin naku su baku. Wa da shuhada'akum min dunillah, waɗanda kuke bautawa koma bayan Allah, ku je ku roƙe su mana, ku yi musu gurfani, ku ce Muhammadu fa yayi mana tahaddi ya ce daga Allah shi ne, to mu kuma ku ne allolinmu, ku taimaka mana ku ba mu wani abu daidai da sura ɗaya na Alƙur'ani mana. Fatu bi suratin min misli wa da shuhada'akum min dunillahi sani. In dai har kuna da gaskiya ku yi hakan mana. Allah tabaraka wa ta'ala ce ba za su iya ba, dan an jira su yi din ba su yi ba. Wannan an yi tun a Makka har aka zo Madina abin bai yi ba. Sai Allah ya ce idan fa ba ku zo da shi ba kamar yanzu, fa in lam taf'alu, in dai ba ku iya zuwa da Alƙur'anin nan ba, ko sura 10 kamar Alƙur'ani, ko sura ɗaya. A nan ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci, Sheikh Islam Sheikh Ibrahim, yake cewa a wannan ayar fa'atu bi suratin min mithlihi mu'jiza ce ta Alƙur'ani kaɗai, mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani kaɗai saboda mu'jiza 2000. Sai ce ta za ka gane haka? Sura mafi gajarta Alƙur'ani ita ce sura mai aya 3. Dan haka Alqur'ani yana da sura, yana da ayoyi 6,200 da wani abu. To sai a nan da aka ce fa'atu bi suratin min mithlihi, ko da aya uku suka kawo, aya uku, to sun ci. Dan haka idan ka raba sura aya 6,000, ka raba ta da uku uku, za ta shiga sau 2,000 ne. 2,000 sau uku shine 6,000 ko? Sai ya ce to duk aya uku a Qur'ani mu'jiza guda ce. Duk aya uku mu'jiza guda ce. Dan haka aya 6,000 mu'jiza nawa kenan? Mu'jiza 2,000. Aya 200 da wani abu mu'jiza nawa kenan? Mu'jiza 70. Dan haka sama da mu'jiza 2,070 ne ko 2,070 a cikin Alƙur'ani. Sama da mu'jiza 2,000 Qur'ani kawai. Shi ya sanya ya ce in kana neman mafi girman mu'jiza da ta wanzu a ban ƙasa shine Alƙur'ani. Lahu ayatun tabqa madad dahri ba'da ma talasha siwaha aina zulmanni wassalwa. Yace in kana neman mu'jiza wadda ba a taɓa yin irin ta a duniya ba, ita ce Alƙur'ani. Domin duk wata mu'jiza da annabawa suka nuna tun daga annabin farko da ya fara nuna mu'jiza har zuwa annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu mu'jizar labarin ta kake ji baka tare da ita. An saukarwa annabin Musa da manno da salwa, suna ina? Wa zai je dan ɗauko maka dan guntu ce ga irin ta? Babu ko? Labari kake ji. Annabi Musa ya fasa teku, ya buga sanda akan teku ya dare, labari kake ji. Dan in ka je yanzu zaka iske tekun ya dawo ya haɗe. Duk abin da za a faɗi, annabi Salihu ya zo da taguwa, ina take? Bata nan. Amma manzon Allah ya zo da Alƙur'ani, yana ina? Gashi. Ayatun tabka kenan, mu'jiza mai dawwama mai wanzuwa, ita ce mu'jizar Alƙur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ce fa in lam taf'alu, idan ba ku iya zuwa da wannan Alƙur'anin ba a yau, to fa ba an rufe ta haddin ba ne, a'a, an buɗe shi daga nan ila yaumil qiyamati, ba ku kadai aka wa ba, daga nan har a tashi alƙiyama duk wanda yake ganin zai iya kawo kamar Alƙur'ani, bismillah, an buɗe masa ƙofa. Amma sai Allah ya ce manzo Allah ka faɗa kafin ka wuce, walan taf'alu, har abada, har abada ba wanda ya sai zo da kamar Alƙur'ani. Wannan ma gabar mu'jiza ce. Annabi alaihi salatu wasalam ya rayu da mutanen zamanin shi ne, da ya musu ta'addi ya ce ba za ku iya ba, bai san suwa za su zuwa baya ba ai. Amma har na bayan Allah ce ka ce musu walan tafalu, annabi sai ce walan tafalu, har yau ba iya ba. Duk yadda ake ganin ilimi yana bunƙasa, kere-kere yana karuwa, abubuwa kullun na technology karuwa suke, amma har yau an rasa mutum ɗaya da zai gwada zuwa da Alƙur'ani. Walan taf'alu. Sai Allah ce to dan haka fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara, ku ji tsoron wuta. Menene dalilin kawo wuta a nan? Ma'anan shi shine duk wanda bai ta faro ne daga ya ayyuhan nasu budu rabbakum, duk wanda bai bauta wa Allah ba, ɗaya kenan. Duk wanda bai daina shakku da risalar manzon Allah ba, biyu kenan, dan wuta ne. Shine ma'anar ayar. Shi yasa ya ce fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara. Dan idan ba haka ba, babu munasaba tsakanin wannan sashen na aya da sashen gaba. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Menene alakar wannan zancen da fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara? Alakar shine ana nufin in baka bauta wa Allah ba, baka daina kokonto cikin lamarin manzo Allah ba, wuta zaka. To yana baka tsoron, ina gaya maka ji tsoron wannan wutan, fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara. Ku ji tsoron wuta wadda wannan wutar ababen da ake hura ta da shi, maddar kowace wuta da akwai abin take ruruwa da shi. Wutar take ruruwa daga itace, akwai wutar take ruruwa daga gas, akwai wutar take ruruwa daga kananzir, haka ko? To wutar lahira menene makamashinta? Annasu. Annasu a nan kafirai ke nufi. Wal hijara, da duwatsu. Malamai sun ta maganganu akan menene ma'anar wal hijara. Wasu suka ce wal hijara gumakan da ake bautawa koma bayan Allah. Allah sai sifanta su da duwatsu, wai ma'ana sandararru ne, ba sa amfani, ba sa cutarwa. Da haka su ne a antum wa ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, ko da ku da abin da kuke bautawa koma bayan Allah duk wuta za ku. Wasu kuma suka ce a'a, musamman Allah zai halicci wasu duwatsu ya sanya ma wutar ya hada da mutane, su ne makamashi. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Hakika wannan wuta an tanade ta ne dan kafirai. Su wane ne kafirai? Waɗanda ba su bauta wa Allah ba, suka yi shirka da shi, ko kuma waɗanda suke da kokonto A cikin manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan ayar tana da bayanai da yawa, to amma yanayin lokaci za mu tsaya a nan insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu zuwa gobe sai mu ga idan za mu ɗora bayanai akan ta. Saboda abin da yasa abin da nake na so da in ɗora akai shine maganar Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Amma kila wani a tarihi zai iya jin akwai wani kafiri da aka yi Musailamatul Kazzab wanda ya taɓa da'awar annabta, har yayi da'awar shi ma yana da wasu surori kamar Alqur'ani. Akwai Tulaiha wanda da musulmi ne ya dawo ya ridda ya yi da'awar annabta, ko da yake daga baya ya sake dawowa ya musulunta, ya kyautata musulunci shi, shi ma ya yi da'awan ya zo da Qur'ani. Akwai Sajah, wata mata ita ma ta yi da'awan ta zo, ta yi da'awan annabta, ita ma ta yi da'awan ta zo da wani abu mai kaman da Alqur'ani. To wannan da shi na so in magana akai, mu kawo abubuwan da suke da'awan cewa Alqur'ani din ne, mu ɗora su a skeli, mu ga bambancin su da Alqur'anin Annabi Muhammad, a gane rakaka da lalacewan wancan tunanin, dan kar wani ya ce a'a ta ya za ku ce ba a taɓa yi ba, ba a taɓa kawo kaman Qur'ani ba, bayan Musailamatu ya zo da nashi, Sajah ta zo da nata, Tulaiha ya zo da to mun shi akan shi na so in magana, bayan su ma ana ta samu. To amma ina son dan yi muƙarana kaɗan dan a gane ma'anar fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Allah tabaraka wa ta'ala mana tawfiki, Allah biya bukatun mu zahiri da batin, Allah amshi addu'a. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'i ala ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.